Al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa yayin da kotu a nan Kano ta yi izini da a yau mata sammacin Alhaji Ganduje ta kafar yaɗa labarai. Can a Kaduna kuwa an yi mai ɗungurungun wai haihuwa da hanji. Domin kuwa majalisar dokokin jihar ta buƙaci a gurfanar mata da tsohon gwamnan jihar Nasir El Rufa'i, bayan da aka ce kwamiti ya same shi da laifin yin maye fake da agana. Barkotun tarayya da ke nan Kano kuma ta sanya ranar da za ta zauna don sauraron ɓangarorin da ke takaddama a gabanta kan batun odar dakatar da rushe masarautun Kano guda biyar. Ita kuwa wata mata kotu ta garzaya domin a yi mata shari'ar musulunci kan yadda wani makoci ya lakaɗa mata duka ya kuma zarge ta da cewa wai mai ya.